Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawar sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Uwa, barkanmu da wannan lokaci, insha Allah ta'ala. Yau ma ga mu ɗauke da wasu suruka masu muhimmancin gaske bi'iznillahi ta'ala. Kuma lallai sirri ne wanda insha Allah ta'ala aka jarraba su, to lallai za a ga muhimmancin su, domin sirri ne mai girman gaske da izinin Allah ta'ala. To za mu fara da sirri na farko. Wato shi sirri na farko sirri ne na wato maganin farin jini. Idan kana son farin jinin mace ta soka, so mai tsananin gaske wanda za ka yi mamakin irin son da za ta ma, har sai ka ga abin al'ajabi sosai. To yanda za ka yi, za ka samu madubi tsintuwa, wato madubi tsintuwa wanda ake tsinta, irin wanda za ka gano shi, wato kana tafiya za ka hango shi daga nesa, yana wato kashe maka ido, yana ɗauke ma ido kenan. To shi za ka samu, ka je ka samu ka ɗauko shi, sannan ka samu da zobe na azurfa da kuma ƙasar tururuwa da ganyen tsamiya da kuma farin goro da kuma farin birana, sai a zuba a cikin kwano, sai a rubuta wannan sirri wanda gashi nan ana ga yanda sirrin yake. Idan aka rubuta, sai a wanke a zuba, wato in aka wanke sai a zuba mahaɗan a ciki, ya wato a zuba rubutun a cikin kwanon da aka zuba mahaɗan, sai a rufe. Da safe idan a tsima a tsiyaye kenan, a tsiyaye kaɗan, sai a sha. Haka za a yi har kwana 7. Amma fa kafin wato a yi wannan aiki, to ya kamata ka samu wasu dafa'i ka yi, ko na kore, ko in akwai makaro a jikinka ko wani jifa ya lalace. Lallai kuwa insha Allah ya zama dai babu sharin aljanu da mutane da sauransu a jikinka insha Allah. To haka za ka yi kullum da safen ka tsiyaye ka sha, sai ka zuba ruwa. Haka za ka har tsawon kwana 3. Kuma ana tsiyayen safe da yamma ne ana sha, ka tsiyaya da safe ka sha, da yamma ka sha. Sannan bayan haka ana waton idan an kammala sai a samu sadaka haka a yi insha Allah. Ga nan sirrin za a gani. Ga hatimin nan da aka sa duk abin da kake so. Misali za ka sa in rijalun wan nisa'i, wato maza da mata. Ba ka iya sawa da Arabic ba, sai ka rubuta kawai da Hausa yadda za ka gane maza da mata insha Allah ta'ala. To in dai kai wannan sirrin, to lalle za ka yi mamaki sosai, gunda kake ba za su samu farin jini irin ka ba. Sannan wannan sirrin ita mace ma za ta iya yin shi akan namiji, akan namiji da take so kenan. Sannan idan za ta yi, za ta sa sunan wanda take so a tsakiyar hatimin, sai macen ta sha. Insha Allahu za ta yi mamaki sosai. Shi ma namiji zai iya yi a kan budurwan da yake so ita kaɗai da aure. Lallai kuwa. Sannan bayan haka ko 'yan kasuwa haka duka za su iya yin sa annasu rijal wan nisa'i. Insha Allah ko wani harka kake da ya shafi jama'a za ka iya. Zai ta'ala. Sai kuma sirri na gaba, shi ne wato sirri ne da ya shafi wato samun tufafi haka, wato sutura kenan, samun tufafi ko sutura a wajen mutane, ko kuma ka samu kuɗi ka sayi tufafi a wajen mutane insha Allah. Wanda za ka yi aikin, za ka yi sallah raka'a biyu. Raka'a na farko bayan Fatiha sai ka karanta iza ja'a nasrullahi zuwa ƙarshe. Na biyu bayan Fatiha ka karanta qul huwallahu zuwa ƙarshe. Bayan ka yi sallama sai ka yi wuridin alam na shara ƙafa 111, inna ɗaya na kala kausara shi ma 111, sannan ka yi ya razzaƙu 111, sannan sai ka yi ya hayyu ya qayyumu 111, sannan sai ka yi ya rabbi ya fattahu ya latifu 111, sannan sai ka yi inna anzalnahu zuwa ƙarshe 111, sannan sai ka yi ya samadu 111. Sannan wannan hatimi za ka rubuta shi, ka yi laya ka ɗaura a kan tasbaha, wato za ka ɗaura a kan carbinka ta wurdi. Ga hatimin nan kamar yadda ka kalle shi nan insha Allah. Sai sirri na gaba kuma sirri ne na maganin mayu. Idan mayu sun dame ka ko sun kama wani naka ko kai suka kama, ko kuma so kake Allah ya kare ka daga shirin su, to yanda za ka yi aikin shi ne za ka samu kan tsaure, kan tsaure da saiwar jema da sassaƙen farin ɗoruwa. Yawa, sassaƙen farin ɗorawa, na ga ɗorawan nan da shi ake yin kalwa, to farin shi bishiyan fari, sassaƙen farin ɗoruwa kenan. Sai a dake su gaba ɗaya. Idan an yi a dake su su yi laushi su zama gari. Idan aka yi wannan rubutu da za mu nuna ayan da hatimin, sai a wanke a barbaɗa garin maganin sai a sha. Duk lokacin da ka yi rubutun za ka zuba ma ɗan kaɗan, zuba kaɗan ka sha. Kuma in kana da iyalai duka za ka iya ba su suna sha. Kowa ko mutanen gida gaba ɗaya kowa zai iya sha. To insha Allah ta'ala in ana wannan Allah zai tsare ka da sharrin mayu daga gidanka. Za ka gana ayoyin nan guda biyu insha Allah. Na farko bismillahi, bismillahi allazi la, bismillahi, gashi nan dai a rubuce. Sannan ga aya na biyu nan shi ma za ku gan shi, wa in yakadu allazina ne zuwa ƙarshe. Da wannan hatimin ake rubutawa, ayoyin ƙafa ɗaya, hatimin ma ƙafa ɗaya. Sai sirri na uku kuma na neman aure ne. Idan kana neman aure kana so ka samu, kar ka samu matsala a neman, to wanda za ka yi shi ne za ka rubuta wannan, waton za ka rubuta wannan hatimi ka sha har na kwana 7. Sannan mahaɗin shi ne za ka samu rimin samari da nonon kurciya da kuma rumafada, sai a haɗa a dake su.
Aka dake su aka yi rubutun su, za ana zuba ana sha. Sannan kuma idan an sha, sai a yi wannan wurdi na aya: "Inni amantum bi rabbikum fasma'uni." Idan ka ce fasma'uni, sai ka ce wacce, wato sunanta kenan, da wacce sunan mahaifiyanta kenan, da wane da sunan mahaifinta kenan. To haka za ka yi. Kuma za ka yi wurdin ayan ne 1000 da 1000 kullum har ka cika sati, biznillahi ta'ala. Da iyayen yarinyan da yarinyan gaba ɗaya za su ka, kuma za a yi auren biznillahi ta'ala, kowa zai yarda. Sai kuma sirri na uku, shi kuma na maganin kasuwa ne, da buɗin arziki da farin jini da kuma samun jama'a abokan mu'amala. Ana rubuta wannan sirri da aka gan shi a rubuce ga shi nan, wannan addu'a tare da wannan hatimin nan. Yawwa, sai a wanke a sha, haka za ana yi kullum. To insha Allah za a yi mamaki biznillahi ta'ala. Sai sirri na gaba, shi kuma wani sirri ne na jalabi babba mai girma. Insha Allah ana rubuta wannan hatimi. Wato wannan sirrin sirri ne idan kana so Allah ya baka abinci sosai da kuma kuɗi da tufafi. To insha Allah za ka rubuta wannan hatimi akan ƙasa mai tsarki a gaban ka kenan, kana zaune a gaban ƙasan, ka fuskanci alƙibla, sannan kana kallon hatimin, kana wuridin harkar, waton wuridin askaran da za mu faɗa yanzu har ka cika adadin. Sannan tsakiyar hatimin za ku gan sa a ɗa'am wal malu wasaubu. In ba za ka iya rubuta ba haka ba, ya kasa in abinci da kuɗi da tufafi. Wuridin shi ne astaghfirullah, astaghfirullah al'azim kafa 100, la ilaha illallah kafa 100, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim kafa 100, sai kuma kai bismillahir rahmanir rahim kafa 3000, sai kuma kai qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe kafa 1003. Haka za ka yi aikin kullum har tsawon sati ɗaya da izinin Allah ta'ala. Za a samu wadatan abinci da kuɗi da tufafi bi iznillahi ta'ala. Sai kuma fa'ida na gaba, magani na ƙone aljanu, iska kenan. In ya ƙi barin mutum a jiki, to inda ake za a samu sassaƙen gawo da sassaƙen gawo da sassaƙen sarƙaƙiya da kuma sassaƙen daushe, sai a jiƙa su. Don idan aka yi rubutun, sai a ɗebi ruwan a wanke a sha, kuma a shafe fuska, kuma a samu maganin magani, wani icce ne maganin magani, ko in ce wasu turar wani hayaƙi ne da ake haɗawa. In ka tambayi wurin da ake sayar da irin magunguna na asararu haka, ka ce a baka maganin magani, sai a daka, sai ka daka shi. In ka siya ka daka shi, ka haɗa da kuma maƙalabul jinni, sai kana hayaƙi da shi. Maƙalabul jinni shi ma wani turare ne, to sai kana hayaƙi da su. Yauwa, za ka dinga hayaƙin da su ne duk lokacin da ka sha rubutu, amma ana yin hayaƙin ne bayan sallan mangariba insha Allah. Za ku gane sirrin nan shi ma da izinin Allah ta'ala tare da hakimin shi. Sai kuma sirri na gaba, shi kuma ko Da yake da bari mu dakata a nan kar abubuwan su yi nauyi. Insha Allah, amma ga nan sirri dai da za mu bayar na ƙarshe, shi kuma sirri ne idan waton kana idan kana son mace ta so ka ko kuma in namiji ya so mace. To ana rubuta wannan sirri, gashi nan za ku gani. Akwai wani rubutu ƙanana a kusa da wurin, za ku ga gun an sa su guri na farko a rubuta sunanta, a nan za ka sa wurin sunan yarinya. A wuri na gaba kuma sunan uwarta, wato sunan mahaifiyanta. Sannan kuma wuri na gaba sunanka, sannan kuma ya ka sa sunan mahaifiyarka. Amma wurin rubutun in ka sa sunanta za ka sa bihi bintu, sai ka sa sunan mahaifiyanta, sai ka sa bi muhabbati, sai ka sa sunanka, sai ka sa bin, sai ka sa sunan a binu. In ka sa binu sai ka sa sunan mahaifiyarka, haka za ka yi. Sannan sai ka yi laya, sai ka abin ne a gidan tururuwa, to za ka yi mamaki. Masha Allah.